Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na huɗu. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Muryar Momi ya ji ta ce, "Ba za ka yi breakfast ba ne za ka tafi ka bar ni da shi? Abin da aka tanadar maka jiya ma haka dole sai da aka saka a fridge." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Na ƙoshi Momi." Momi ta sani sarai ƙarya yake yi. A dalilin ɓata mishi rai da Zera ta yi ne ya sa ya fushi. Sanin halin shi ne ya sa ta ƙyale shi. Bai ankara ba ya ji muryar Zera tana faɗin, "I'm sorry ya Musti. Ba a sane na ba ne." Ba ta ƙarasa ba ya fiddo wayar shi daga aljihu yana amsa kira har ya fice daga falon. Hankalin Zera a tashe ta juyo ta rungume Momi tare da fashewa da kuka. Momi ce ta shafa bayanta tare da faɗin, "Yi shiru ki daina kuka." Fadila ce ta sauko yayin da ta ga ƙawarta tana kuka cike da tashin hankali ta ce, "Me yake faruwa a nan Zi, me ya faru?" Mami ce ta ba ta labarin abin da ya faru yayin da Fadila ta girgiza kai cike da takaici ta ce, "Wallahi ya Musti mugu ne. Allah sai ya saka maki wannan wulaƙanci." Ta janyo Zera ta rungume ta yayin da suka tafi ɗaki. Mami kuwa sai masifa take ta yi zaune suke a kan gado yayin da Fadila take lallashinta. Fadila ta ce, "Na gaya miki ai. Gaba ɗaya wani mummunan ɗabi'a ce da shi, gashi nan kin fara gani." Zaira tana share hawayenta fuskarta ta ce, "Duka laifina ne dai. Rashin kunya ne mai, kuma insha Allah zan ba shi haƙuri." Cike da mamaki Fadila ta ce, "Me? Ki ba shi haƙuri? In ba ki shawara zai ki manta da shi kawai, ki fita daga harkar shi." Zaira ta ce, "Hakan ba zai yiwu ba. Ina so na yi abin da ya kasance shi ne daidai." Shi kuwa Mustapha yana fita daga gidan ya nufi sashen shi, ya ɗauki jakar shi da makullin mota. Ya fito ya wuce wajen motsa jiki. Washe gari da yamma bayan Fadila ta dawo daga aiki, suna zaune a gadin ɗin gidan suna hira. Zaira ce ta ce, "Diwai shi ya Musti baya shigowa cikin gida ne? Tunda ya mare ni jiya fa ban ƙara ganin shi ba. Yau ma kwata-kwata ban gan shi ba." Fadila ta ɓata rai tare da faɗin, "Ai haka ne dama, ba ma sake ganin shi. Gaba ɗaya sai ya ga dama ko da yana nan, kuma kamar baya nan ne. Ni sai da safe ma zan tafi aiki na haɗu da shi tun da ya dawo. Sannu da zuwan da na yi mishi ma da ƙyar ya amsa, mutum sai tsabar faɗin rai." Zahra ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ni kuwa yanayin rayuwar shi yana burge ni, babu ruwan shi da rikici, ko da yaushe yana tare da kanshi ne kawai." Fadila ta harare ta ta ce, "Mu 'yan rikici ne ai dama." Tana dariya ta ce, "Ni ban ce haka ba. Kawai dai wato shi dai ba shi da abokai kenan ko? Saboda na san mutane irin shi zai yi wuya ki gansu da abokai." Fadila ta fashe da dariya ta ce, "Abokai tab, ai kuwa ba na jin yana da su, sai dai ƙila abokan aikin shi. Abinda mutum ɗaya na sani da yaya Musti suke da shi shine yaya Mohan, ko da yaushe suna tare." Zaira ta girgiza kai ta ce, "Allah sarki, ai kuwa ina so na zama ƙawar shi, ina so na karanci rayuwar shi sosai." Tana murmushi ta ci gaba da faɗin, "Wa ya sani ma ƙila in yi nasarar canja muku shi." Fadila tana murmushi ta ce, "Allah ya baki sa'a, ai kuwa za mu yi farin ciki idan dai har ya canja." Cikin tsokana ta ci gaba da faɗin, "Daga nan ma ku fara soyayya kawai a ɗaura muku aure." Zaira ta zaro idanuwa ta ce, "Me? Please di ki daina." Kafin ta ƙarasa magana ne ta hango tattabarin gidan sun taru a tsakar gida.
Da sauri ta miƙe da murna ta ce, "Hey di, bari in je in ɗan yi wasa da abokai ƙawayena." Kafin Fadila ta yi magana kuwa har ta ruga a guje. Girgiza kai ta yi ta ce, "Ke dai da tsuntsaye ban sanya kuke ba. Sai ku yi haƙuri, tun farko ban faɗa muku cewa Zahra tana bala'in son wasa da tsuntsaye ba. Tana son tsuntsaye sosai. Idan tana hira da su za ka rantse suna jin abin da take faɗa. Tsugune take a tsakiyar tattabarin yayin da take ta ba su abincinsu wanda ɗaya daga cikin masu aikin gidan ya kawo mata. Sosai take cikin nishaɗi yayin da suke ta cin abinci. Security ɗin gidan ne ya buɗe gate da sauri yayin da farar Mercedes ɗin shi ta shigo gidan. A lokacin da ya shigo gidan yana magana da wani abokin aikin shi a waya. Don haka bai kula da Zahra ba wanda take tsugune a tsakar gidan. Hankalinta ya yi nisa, ba ta ji ƙarar motar ba, duk da kuwa bai dama ba irin motocin nan ba ne masu ƙara. A lokacin da Mustapha ya kawo dab da ita ne ya ankara yayin da ya taka wani irin emergency birki wanda kuwa hakan ya sa gaba ɗaya tattabaran suka tashi. Yayin da Zaira ta miƙe a razane tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mustapha wanda yake kallon ta ji na ya saki ajiyar zuciya tare da faɗin, "Wannan yarinyar shashasha ce." Zaira wacce take tsaye a ruɗe yayin da zuciyarta take bugawa, ta yi zaton zai fito daga motar don duba lafiyarta. Amma abin mamaki sai gani ta yi ya ɗan bas tare da matsawa ya zagaye ta ya wuce abin shi. Fadila wacce ta hango al'amarin tuni ta ƙaraso wurin Zaira tana faɗin, "Ina fatan dai bai buge ki ba." Zaira wacce ta bi motar Mustapha da ido har ya yi fakin a parking lot. Sakin baki ta yi yayin da ta cika da tsananin mamaki. Gani suka yi ya fito daga motar shi riƙe da waya a kunnen shi yayin da ya wuce ya nufi sashen shi ba tare da ya waiwaye su ba. Gani ne Zaira ta dafa ƙirjinta wanda yake ta bugawa tare da rintse idanuwa. Ta ce, "Ni na kasa yarda da duka wannan lamari." Wajejen ƙarfe 1 na dare tana kwance kan gado yayin da ta kasa bacci. Babu abin da take tunawa illa haɗuwar shi da shi wanda a karon farko ta kwashi mari, sannan na biyu kuma ya kusan hawa kanta da mota. Abin ya fi bata mamaki shine yadda ya nuna shi sam bai damu ba ya ƙyale ta. Gani na yi ta jiyo ta fuskanci Fadila wacce ta yi nisa a bacci. Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta zame duvet ɗin da suka rufa ta sauka daga kan gadon. Komawa ta yi kan resting chair ta kwanta tare da rufe idanuwanta. A hankali ta ce, "Na tabbata dai ba mummunan ɗabi'u ne da shi ba, kawai dai baya son zama a cikin mutane ne, amma yana da kyakkyawar zuciya." Gani ne ta buɗe idanuwanta ta ce, "Ina tunanin dai lokaci ya yi da zan shiga cikin ƙwaƙwalwarsa da tunanin shi domin na karanci halayyar shi gaba ɗaya." Wata zuciya ta ce, "Me isa kike yin haka Zera? Me yasa kika wani damu da shi?" Murmushi ta yi sannan ta miƙe tare da faɗi a fili, "Saboda yana rayuwarsa tana burge ni." A yau da safe suna zaune a dining suna breakfast ne Zera ta kalli Momi ta ce, "Wai Momi, me yasa ya Musti baya shigowa yin breakfast da sauran mutane?" Fadila wacce ta miƙe don tafiya ofis ta fashe da dariya ta ce, "Ta ina zai fara shigowa nan yin breakfast? Dama dai yaya Mohan yana nan da ya shigo, shi ma sai bayan mun gama mun tashi." Ta kalli Momi ta ce, "Ni kam na tafi domin na yi latti, sai na dawo." Zaira ta ce, "Ki kula daidai." Ta ce, "Na gode, you take care too." Momi ta ce, "Kar ki manta ki karɓo min saƙona wurin Hajiya Umaima idan kina dawowa." Ta ce, "Insha Allahu Momi." Bayan ta fita ne Zaira ta kalli Momi ta ce, "Amma Momi, halin yaya Musti baya damun ki? Gaba ɗaya na ga kamar baya damuwa da rayuwar kowa.
Momi ta girgiza kai tare da yin murmushi ta ce, "To ya zan yi, Zahra? Gaba ɗaya ko da yaushe tun yana yaro haka ɗabi'unsa yake. Da farko mun damu da hakan. Har asibiti an sha kai shi a duba kwakwalwar shi idan akwai matsala, amma dai sakamako ɗaya muke samu shine lafiya ƙalau yake. Ina tunanin halittar Allah ce hakan ya yi mishi." Zahra ta ɗan yi murmushi ta ce, "Momi, idan za ki taimake ni, ina so na gwada wani abu." Cike da mamaki Momi ta ce, "Da gaske? Menene abin da za ki gwada?" Zahra ta ce, "Ina son na canja shi ne ko yaya ne." Momi tana dariya ta ce, "Ki fita batun wannan muskilin yaron, Zahra. Babu abin da hakan zai janyo miki banda ɓacin rai. Kin dai ga abin da ya miki daga haɗuwar ku ta farko." Zahra tana murmushi ta ce, "Ai laifina ne, Momi. Ni ne ya kamata na ba shi haƙuri." Momi ta ce, "To shi kenan, zan yi fiye da farin ciki ma idan na ga ya canja. Duk abin da kike buƙata zan taimaka miki." Tsaye yake a gaban madubin ɗakin shi yayin da yake shirin fita. Yanayin kayan da suke jikin shi suka tabbatar min da lallai gym zai je. Mustapha dai a kullum yana zuwa wajen motsa jiki, kuma kun san sojoji da son motsa jiki. Wayar shi ce ta yi ringing, ko da ya duba gani na ya ɗan yi murmushi sannan ya amsa. A ɗaya ɓangaren kuwa Momi ce ta ce, "Kana ina ne?" Ya ce, "Ina gida, Momi. Zan tafi gym ne domin na motsa jiki." Ta ce, "Yauwa, idan ka shirya ka zo kafin ka tafi." Bayan ya gama shirin shi ne Zabi ya ɗauki jakar shi ya fito. Boot ɗin motar ya buɗe ya ajiye jakar. Sannan ya rufe ya nufi main section ɗin gidan don jin dalilin kiran shi da Momi ta yi. Zahra wacce take zaune a main falo ɗin gidan na ga ta yi saurin dafa ƙirjinta yayin da ta rantsa idanuwanta. Duk kuwa dalilin sallamar shi da ta ji. Momi ce ta amsa yayin da ta ce, "Har ka fito?" Ya ce, "Yes, Momi." Ta ce, "Dama Zahra ce za ta je makarantar girkinta. Shi ne na ce ka je ka sauke ta." Mustapha wanda yake tsaye a bayan kujerar da Zahra take zaune ne ya ce, "Ina direba fa?" Zahra wacce take sauraron muryar shi a bayanta kuwa sai bugawa ƙirjinta yake yi. Yayin da ta ji Momi ta ce, "Zan aiki Iro yanzun nan, kuma ita bata iya driving ba." A ran shi ne ya ce, wace irin shashashan yarinya ce. A shekarunta a ce bata iya tuƙi ba. A fili ya ce, "Amma Momi, za a sa fa na latti." Momi ta katse shi tare da faɗin, "Ba za ka ajiye ta ba kenan." Ya rintsa idanuwan shi tare da faɗin, "Ki haƙuri, Momi." Daga nan ko ya juya yayin da Momi ta kalli Zahra ta ce, "Ki tafi da shi. Allah ya bada nasara." Jiki a sanye Zahra ta miƙe ta fita. Yayin da Momi ta yi murmushi ta ce, "Abin da nake fata kenan." Ni kuwa na ce, "To me kike fata?" Sanye take cikin doguwar riga ta atamfar Super Wax, red color ce, yayin da ta yafa ɗan ƙaramin gyale a kanta. Flat shoe ne mai a kafar nata yayin da ta riƙe jakar Louis Vuitton 'yar ƙaramar ja ce ita ma. Sosai Zahra ta yi kyau domin kuwa red abu yana yi mata kyau, wanda ƙamshi babu abin da take zabgawa. A lokacin da ta ƙaraso yana nan zaune cikin motar, fuskar shi da wani irin yanayi. Kafin ta shiga kuwa sai da ta dafe ƙirjinta wanda yake bugawa yayin da ita ma kanta ta ce wa kanta fatan nasara. Tana buɗe ƙofar za ta shiga ne ta yi sallama. Lokacin farko Mustapha ya ji wani iri muryar mace. Sosai muryar ta yi mishi daɗi a yau, amma ya basar ba tare da ya kalle ta ba ya amsa sallama. Bayan Zaira ta rufe ƙofar motar ne ta ce, "Good morning, yaya Misty." Kai tsaye ya ce morning, daga nan ya ja mota. Yayin da Zaira ta yi murmushi a ranta ta ce, "Wow." Ba ta yi tsammanin zai amsa mata sallamar ta ba. Wadda suka bar gidan gani ta yi ya ɗauki hanya ba tare da ya tambaye ta wurin da za ta je ba. Ita ma kuwa ba ta yi mishi magana ba saboda duk ya so take ya faɗa tarkonta. Bai ankara ba ya ji muryarta tana faɗin, "Yaya Musti, don Allah ka yi haƙuri, Akan abin da ya faru ran nan. Wallahi ba nufi na nema rashin kunya ba. Ba zan sake yin haka ba, na yi alkawari. Jita ya ce shi kenan. Gani na yi ta zaro idanuwa ta ce, da gaske ka yafe min? Ya wuce? Murmushi ta yi ta ce, amma kuma ai ba ka yi murmushi ba. Bayan cewar ka ka amsa saboda ba ka son zancen ne ko? Cike da mamaki Mustapha ran shi ya ce, wannan wani irin hauka ne. Ta yaya aka yi ta karanci abin da yake zuciyata? Ji ya yi tana faɗin, na sani cewar baka riƙe ni a rai ba duk da na ɓata maka rai. Amma dai ya kamata dai ka faɗi wani abu. Shi dai Mustapha sauraron ta kawai yake yi ba tare da ya ce komai ba. Ta ce, sorry, na manta ban gabatar ma da kaina ba. Sunana Zahra Abu Yazid. Iyayenmu sun kasance aminan juna tun suna yara, amma kuma mu ba mu san juna ba sosai. Babana antinka yake aure, a ran shi ne ya ce, oh, ‘yar gidan baba ce kenan. Jita ya ce, ji ya yi ta ce, ina so na san wani abubuwa a kanka sosai yaya Musti, za ka bani dama? Bata ankara ba ta ga ya faka a gaban wani katon gym wanda ta ga an rubuta M Square Body Fitness Center. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, nan shine inda zan zo. Zahra da ya ta gane abin da yake nufi, don haka ne ta buɗe ƙofa ta fito. Abin mamaki, gym ɗin gaba ɗaya a kusa da makarantarsu ne yake. Don haka ne ta yi murmushi ta ce, ni ma ai makarantarmu tana kusa da nan. Bari ni ma da tafi. Bai saurare ta ba ya buɗe boot yayin da wani ma'aikacin wurin ya zo cike da girmamawa ya gaishe shi tare da ɗaukar jakar. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.